Akalla fararen hula 37 ne aka hallaka tare da sace 18 a sabbin hare-hare a Abyei, yankin da Sudan ta Kudu da Sudan ke takaddama a kai, kamar yadda hukumomi suka bayyana. Wannan dai shine hari na baya-bayan nan a rikicin da aka kwashe shekaru 3 ana gwabzawa a yankin. Galibin waɗanda aka kashe a har na ƙarshen mako mata ne da ƙananan yara, in ji hukumar wucin gadi ta yankin. An ƙona kasuwanni da wuraren zama tare da sace shanu 1,000. Ta zargi wasu ƙungiyoyin matasa biyu ɗauke da makamai daga jihar Warrap a Sudan ta Kudu da kai samame yankin a ranar Asabar da Lahadi tare da kai hare-hare a wasu ƙauyuka guda huɗu a Abyei. Ministan yaɗa labarai da al'adu da matasa da wasanni a gwamnatin Abyei, Bolis Koch Agur, ya yi Allah wadai da hare-haren tare da yin kira ga gwamnatin ƙasar a Juba da ta magance rikicin Gok Dinka na Abyei da Wich Dinka na Warrap. A makon da ya gabata wasu ƙungiyoyin matasa biyu ɗauke da makamai daga jihar Warrap suka kai farmaki a birnin Abyei, inda suka kashe akalla mutane 53, ciki har da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya biyu, a wani lamari mafi muni a yankin da ake takaddama a kai. Abyei dai ya kasance yanki da ake takaddama a kai tsakanin Sudan ta Kudu da Sudan, ganin kawo yanzu ƙasashen biyu ba su warware takaddama da ke tsakanin su kan matsayin yankin na ƙarshe ba. Akalla jami'an 'yan sanda 10 ne suka mutu a wani hari da aka kai kan ofishin 'yan sanda a arewa maso yammacin Pakistan. Tashin hankalin ya ɓarke gabanin babban zaɓen ƙasar da za a yi a makon nan. 'Yan bindiga sun kai hari a ranar Lahadi da daddare, inda suka riƙa jefa gurneti, kamar yadda 'yan sanda a yankin Draban da ke lardin Khyber suka bayyana. An yi musayar wuta ta fiye da sa'o'i 2, sakamakon haka mutum 9 sun ji rauni. Babu tabbaci kan wanda ke da hannu a harin, amma yankin ya yi fama da hare-hare da ƙungiyar Taliban ta Pakistan da sauran ƙungiyoyin 'yan tawaye ke kaiwa kan gine-ginen gwamnati da na jami'an tsaro da farar hula. A ranar Laraba da ta gabata ne aka harbe wani ɗan takarar majalisar dokoki a wani yanki na lardin Khyber. A makon da ya wuce kuma Balochistan, wani lardi a kudu maso yammacin Pakistan, an sake harbe wani ɗan siyasa a ofishin jam'iyyarsa, sannan harin bom bayan wani gangamin siyasa ya hallaka akalla mutum huɗu. Ƙungiyar IS ta ɗauki nauyin kai wannan hari. A makon da ya gabata ne rundunar sojin ƙasar ta kashe 'yan bindiga 24 a wani samame na fatattakar masu ta'addanci a Balochistan. Al'umma a Minna, babban birnin Neja da ke Najeriya, sun gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa da ake fuskanta a ƙasar, inda suka rufe manyan titunan da ke birnin. Masu zanga-zangar sun haɗa da mata, matasa, inda suke rera waƙoƙi yayin da jami'an tsaro har da 'yan sanda ke gefe suna kallon su. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun ce dole ce ta tirsasa su fitowa kan titi domin bayyana irin halin da suke ciki. Wata mace daga cikin masu zanga-zangar ta shaidawa kafar BBC cewa shinkafar da suke ci a baya yanzu ko rabi ba sa iya samu, kuma ₦1,000 ake sayar da kwano guda, garin masara ma ₦1,100 ake sayarwa duk kwano guda. Ta ƙara da cewa tuni aure ya fara rabuwa saboda tsadar abinci, kuma hakan ya sa wasu mazan ma ba a sake ganin su. Mataimakin gwamnan jihar Neja Yakubu Garba, a lokacin da yake yi wa masu zanga-zangar jawabi, ya ce gwamnati tana sane da irin kunci da wahala da jama'a suke fuskanta a yankin. Ya ce gwamnati tana aiki domin rage halin matsi da aka shiga da kuma tasirin da ake gani na cire tallafin man fetur a Najeriya. Ofishin shugaban Najeriya ya tayar da ƙura da ikirarin da ya yi na cewa ƙasar ta fi ƙarancin tsadar rayuwa a nahiyar Afirka. Wannan na zuwa ne bayan da al'umma a ƙasar suke ta kokawa kan sabuwar tsadar rayuwa da ake gani babu ƙaƙƙautawa. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara ta musamman kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya faɗi haka, inda ya ce Najeriya ta fi ƙasashe da dama a nahiyar Afirka sauƙin rayuwa. Ya bayyana haka a ranar Lahadi, yayin da yake yin watsi da sukar da ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar na jam'iyyar adawa ta PDP ya yi, inda ya ce manufofin tattalin arzikin shugaba Bola Tinubu na ƙara jefa 'yan Najeriya cikin wahala. Mr. Onanuga ya bayyana wani nazari da wani kamfanin intanet na Numbeo ya yi kan matsayin Najeriya a tsarin tsadar rayuwa. Ya ce cibiyar tattara bayanai ta Numbeo ta ce Najeriya ce ke da maki mafi girma wurin samun arha. Amma hakan baya cikin dukkanin ƙasashe 54 na Afirka, domin ƙasashe 23 ne kawai a nahiyar aka gudanar da bincike a kansu.
Matsayin Najeriya zai iya yi wa 'yan ƙasar daɗi kaɗan waɗanda ke fama da hauhawar farashin kayayyakin abinci da kuma kayan masarufi da tsadar rayuwa da cire tallafin man fetur a ƙasar ya haddasa. Rundunar 'yan sandan Najeriya a birnin tarayyar ƙasar Abuja ta ce ta kama wasu mutane da ake zargi masu garkuwa da mutane ne domin neman kuɗin fansa a wani yanki na birnin Abujan. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar ta hannun mai taimaka mata kan hulɗa da jama'a Josephine Adi, rundunar ta ce ta samu nasarar haka ne a wani samame da ta kai a wani otal da ke ƙauyen Basa bayan samun wasu bayanan sirri. Abuja, babban birnin Najeriya, na fuskantar matsalar tsaro a cikin watanni na baya-bayan nan. Matsalar garkuwa da mutane da kashe-kashe na ƙara ƙamari, lamarin da ke janyo suka daga ɓangarori da dama. Cikin sanarwar, rundunar ta bayyana sunan wasu matasa maza guda huɗu da mata biyu waɗanda ta ce a cikinsu akwai waɗanda suka yi ƙaurin suna wurin satar mutane. Sanarwar ta ƙara da cewa kayan da aka samu a hannun waɗanda aka kama sun haɗa da bindiga ƙirar AK-47 guda da wayoyin hannu 10 da kuɗi naira 345,000.